Daga nan a yi annabawa promotion, sai su zama mursalai. Daga nan idan mursalai suna nan, sai a yi musu promotion, wasu a zaɓa, a yi delegating da wasu, sai a ba su ulul azmi. Wa idza akhadna min annabiyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Wannan annabawa manzanni ulul azmi, to kuma sai a sake zaɓa a cikin zaɓa, shine Muhammadu Rasulullahi. Gaba ɗayan halitta an ɗora ta ne akan ta yadda da annabi. Waɗannan annabawa tun daga ulul azama da manzanni da sauran annabawa, kowanne sai an yarjejeniya. Allah sai ya zaunar da annabi manzo, a ce to kai za mu turo ka, kana zartar da annabta da risala, amma sharaɗi idan Annabi Muhammad ya zo ka zama sahabinsa. Sai annabi ya yarda da wannan, sai a turo shi. To kuma Allah ya ajiye mana wannan annabi Muhammadu Rasulullah. Kamar yadda muke gani a gidan Sadatu, duk sanda aka zo maulidi ana karanta hudubobi, musamman gidan Maulana Shehu Tijjani da Usman da sauran Sadatu suna karanta hudubobin Shehu na saƙon Shehu, a jiya ya lamarin manzan Allah yake. A cikin hudubobin nan za a ga Shehu Islami yana tattaunawa da mutane gwargwadon abin da ake wakana a irin wannan lokaci. Saboda haka a maimakon wannan za mu yi iktibasi, mu nema albarka, mu ja hankalin kanmu da kanmu cewa muna cikin wani irin yanayi a yanzu. Lallai magidanta, mazajensu da matayensu, sai zama na haƙuri, a haƙuri da juna, saboda juyin yanayi ne na tsadar harkar kayan masarufi. Ana cikin wani irin yanayi, sai haƙuri, ba wai a birane ba ko a karkara, a ko'ina a yanzu sai an yi haƙuri. Saboda haka muna ainihin ɗafewa da wannan maganar maulidi bari da jan hankalin al'umma, lalle a yi haƙuri da yadda aka tsinci kai a irin wannan karyewar tattalin arzikin ƙasa. Yau abin da ake fama da shi kenan. Saboda haka mutum ya yi haƙuri gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore ma na ciyarwa, na shayarwa, na tufatarwa, ka yi tsakani da Allah. Ke kuma abokiyar zama, ki karɓa ki godiya, kar ki fushi. In ma kin bar nan ɗin, inda za ki je daidai abu ɗaya ne. Saboda haka wannan jan hankali ne da muke samun dama muke yin sa. Sannan cikin saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, maganar haƙuri da maƙwabta, maƙocin nan mai haƙƙi uku: gashi maƙocinka, gashi ɗan uwanka na addini, kuma gashi wato ɗan uwanka na jini. Wannan shine kusan ya fi yawa a wannan nahiya tamu. Maƙotanmu suna da haƙƙi kala uku a kanmu: ga su musulmai, ga su kusa da mu, kuma ga su yan uwa na juna. Amma idan an shiga zaman bariki, wato zama na ka zo na zo, akan samu haƙƙi biyu galiban: maƙocinka ne kuma musulmi ne. Saboda haka wannan haƙƙi na maƙotaka, lallai makarantar maulidi tana da jaddadawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu." Wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira, to ya girmama maƙocinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da ya faɗa yana da garanti a gurin Allah. Komai annabi ya faɗa gaskiya ne. Domin Allah ya tsarkake shi, ya ce: "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha." Furici manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya yi a bisa son zuciya. Ko menene wahayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi. Saboda wani nasi yana cewa: "Qul inna ma unzirukum bil wahyi." Ya Rasulullahi, ka gaya musu ni ne mu gargaɗi ne da wahayi. To amma a tare da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin sahabbai aka ji yana cewa: "Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min." Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, bai imani ba. Sahabbai suka ce: "Khaba wa khasira man ya Rasulullah?" Wannan wanda kai rantsuwa a kansa, ya Rasulullah, ya taɓi kuma ya yi asara, waye wannan? Manzo Allah ya sake cewa: "Wallahi la yu'min." Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba shi da imani, ba shi da imani, har sau uku. Sahabbai suka tambayi manzo Allah, ya ce: Wannan shine man lam yu'min jaruhu bawa'iqahu, wanda duk zamantakewarsa da maƙocinsa, maƙocinsa yana ɗari-ɗarin kai ya ɓata masa rai, a shawo ta, a buɗa, a yi zage-zage ko a dambaci, wanda duk maƙotansa suke jin tsoron sharrinsa, to wannan ko yana sallah ko yana azumi ko yana komai, to ba mai imani ba ne. Haƙƙin maƙotakan nan tana da matuƙar muhimmanci, ko ita kaɗai aka ci gaba da karanta da al'umma a cikin saƙon maulidi ya kai a ta maimaita haƙƙin maƙotaka. Kuma maƙotakan nan ko a gida da gida, ko ga ɗaki ga ɗaki a gidan haya, ko ga gona ga gona, ka zama kana cin iyakar mutum. Wani abu da ake ta cin iyaka ga mutum ba wani abu zai amfana da shi ba, mutum ya dinga matsowa sai ya ce nan ga zai ga cikin ya ɗaya, to daga nan sai ne kaga wai ana rigima a cinye jema, jemar ma a cire ta. Eh, jema na san wala Allah wanda suka biyo ba san ma jema ba. Da ai ana sa jema ko fida ko dashi ko wani abu makamancin wani, ga mutum ya can ne yana da matsowa, wai ba matsowa yake yi. To yanzu kuma zaman gari za ga akan katanga ko akan kwata ana rigima. Wannan ba daidai ba ne. Annabi ya hana zaman lafiya, annabi ya ci. Daga nan saƙo na uku shine saƙon iyaye magabata. Duk mutumin da yake da mahaifi a raye ko yana da mahaifiya a raye, to yana cikin gagarumin haɗari. Wuta ce dab da wanda zai saba musu. Hadisai da yawa sun tabbata cewa manzo Allah yana cewa mutum ya ta sallarsa, ya ta azuminsa, matuƙar bai zauna da iyayensa lafiya ba, wannan mutum duk ibada da zai yi a banza, ɗan wuta ne. Sai dai in wani abu suka ce a yi a saba wa Allah, to na la da'ata lima khluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Maganar saƙon biyayya da hidimta wa iyaye, biyayya da hidimta wa iyaye, a kiyaye wannan sako. Daga nan sai 'ya'yan da aka haifa. Ya wallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Duk ɗan da ya biyo sarbanka yana da haƙƙi a kanka wajen kyautata sunansa, ba shi tarbiyya ko kai shi makaranta da kulawa, musamman kuma 'ya'ya mata, wanda tun a jahiliya Larabawa ba sa son a haifa musu ya mace. Wai za mu shira ahaduhum bil unsa zalla wujuhum, haka Allah ya faɗi Larabawa musu, wato ya tawara min alqaumi. Balarabe in aka haifa masa ya mace guduwa yake, baya son ya haɗu da mutane, a ce me aka samu, a ce mace. Sai Allah ya ce ai musuquhu ala unin am yadussuhu fi turab. Yanzu za mu zira masa ido mu gani zai karɓi wannan yar ne akan dai yaƙe yake yaƙe baya so, ko kuma zai je haƙa rami ya binne ta. Su Larabawa da binne ya'ya suke mata da rai. Wai zalma qudatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Sai haka da an haifa ma ya'ya, wala Allah ya azurta ka, ya ce ya habu liman yasha'u inasa wa ya habu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. In Allah ya ga dama sai baka ‘ya'ya matan, ya ta tuno su, ya ta tuno su, ranka yana ɓaci, kai ba ka sani ba, wai namiji kake so a ya zama soja ko ya zama wani, ya harbe ka a banza ofi. Wani haka ‘ya'ya matan sun fi tausayi. Ya mace ta fi ɗa namiji tausayi. Yanzu idan bikin mutum ya tashi a nesa a ina, za a yi ‘yar uwarsa ko da ya mallaki na sai ta kullo wani abu. Sai ba ta iyayen ma je daren ko ya ce Allah ya rage wai kokaro ba shi kokaro auren ba ku ƙyale shi da ku. Amma ‘yar uwarka mace, saboda tausayin da Allah ya aje, ɗazun nan nake bara a cikin karatun safe, yana daga cikin abin da Allah ya fifita ‘ya'ya mata ma. Zuri'ar manzon Allah ba ta wanzu ba sai ta ƴa mace, sai da faɗi ma kenan, sai ta ƴa mace. Sai haka ‘ya'ya ɗin nan da ake bamu ababen kulawa ne. Idan mutum an haifa masa ‘ya'ya, ya matuƙar ƙoƙari wajen ɗora su akan tarbiyya ta addini Da girmama mutane, domin duk mutumin da yake da 'ya'ya, musamman idan mutum yana da daraja ko ta malinta ko ta sarauta ko ta wata dukiya, to lallai babbar gudunmawar da za ka yi ka nuna wa 'ya'yanka sanin girman ɗan adam, domin yana daga cikin babban haɗari 'ya'yan gata idan ba a nuna musu darajar ɗan adam ba. Ɗan adam abin girmamawa ne. Shi Allah sai da ya girmama ɗan adam, ya ce wa ɗar karramna bani adama. Me ta kawo wannan? To abin da Allah ya ce ya girmama, kai waye da zaka wulaƙanta shi? Allah ba shi da aikin wajibi, amma ba ta yi wa sawfa nukrimu bani adama ba ko sanukrimu bani adama, za mu girmama. A wa laqad karramna. Mun kawo wannan karatu a cikin can ainihin mai kyau, mai kyan gabas. Mun yi wannan maganar girman ɗan adam. Ɗan adam, girman da Allah ya ba ɗan adam, jinsiya ko kafiri ne, ba iskar da take daga ɗan adam. Iska ba ta daga ɗan adam ta bai daga za ka yi waje na ta gashi ne reke reke kamar a hure ya fari. To ko iska ba ta daga ɗan adam, in dai bai adawa ba. Su ma alfahari suka yi, ta suka yi man ashaddu minna quwwa, waye fi mu ƙarfi? Allah sai ya turo abin da ba ya daga ɗan adam, iska ta dinga ɗaga su ana zura musu bulala. Kuma wannan iska idan ma ya bu'ari din ya shiga cikin rami, yanda ka san muzuru ile akokin kaza ya tabko kaza, haka iskar take shiga cikin duwatsun ta fito da kafiri, a ɗaga shi sama ana bin sa fau fau da bulala. Amma wannan aya ce. Amma asalin ɗan adam iska ba ta ɗaga shi saboda girman ɗan adam. Girman ɗan adam ne zai sa da ka gama tattansa ko kafiri ne akan bola sai ka yi dam. Amma dai ka ga mushen wani abu shi kenan, dama ana ganin haka. Saboda haka lalle muna da kira ga ainihin 'ya'ya da kuma jikoki da ɗan uwa da masu 'ya'yan kansu, lalle a nuna wa yara masu tasowa sanin girman ɗan adam. To wannan saƙo ne na maulidi. Sannan abin da aka ce a tattauna akan maganar littafin Isa haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan littafi shine lubbun maulidi. Ana ce lubbu kamar gwaiduwa, wasu na cewa kwanduwa, amma mu a nan gwaiduwa muke cewa. Shi Ibrahim ya kawo irin wannan lugha, yana cewa wala yaku ishirin dini hazza muhibbina balil lubbi lubbin lubbi ma ba tsa'i. Wanda yake biyayya a cikin tafarkin mu ba ɓawon addini ya samu ba, bari dai lubbi lubbin lubbi, gwaiduwar gwaiduwar gwaiduwa ce. Wanda kuma suke ɗaukan wani abin na cikin kwai na ciki kwanduwa suke ɗauka, to kwanduwar kwanduwar kwanduwa ce. Amma mu a Hausa a nan ɓangaren akwai kwanduwa ta jifa. Idan mutum da muna yin kunda, ai kunda ta tsamiya da kakkiya da silli, ban sani ba ko ana yi a yanzu. Yau idan aka sa wannan dakakkiyar tsamiya aka mulmula, to wanda ya fi nisan jifa shine mai kwanduwa. Kaga an samu lahaja ta wannan da ta canja. Akwai waɗannan lahajoji da yawa Hausa, wancan ɓangare ga abin da suke kiran kaza, wancan ɓangare ga abin da suke kiran kaza. Saboda haka wanda ya riko da tafarki wanda Shehu Islam yake faɗa, ya ce wala yaku isr dini hazza muhibbina balal lubbi lubbin lubbin hada da'i, gwaiduwar gwaiduwar gwaiduwa ce. Saboda haka wannan littafi na Faidul Ahmadi shine lubbu lubbin maulidi, kuma duk inda ake karanta shi albarka ake yi. Shi littafin bayan Shekul Islam ya yi basmala, domin duk abin da za a yi sai an kawo basmala, ya yi salati ga Annabi, kuma ya gode ga Allah, ya yi godiya, ya faɗi sunansa cewa shi ne ɗan Alhaji Abdullahi, wanda baya gushewa kullum yana cikin ɗimautuwa cikin ganin jamala ta Allah. Kuma wanda ake so kowa ya dinga ɗimauta kenan, yana ganin jamala ta Allah. Ya ce wannan littafi shi ake kira kwaranye na Ahmad. In an ce Ahmad, asalin sunan manzon Allah ne, shine Bushara Isa mubashiran bi rasulin ya ce ne ba a ismuhu Ahmad. To yace wannan kwaranye ne na Ahmad, manzon Allah kenan. Shi so Tijani sunan ya ci, to ma Tijani ma sunan ya ci.
Sunan manzon Allah ne asala. Haka shanan mu suke son sha'awar su sanya wa ‘'ya'yansu sunan manzon Allah. Ala ashkhasu ildati wa mahama tarani fa rasulu damiru. Shau yana cewa duk ‘'ya'yana Muhammadawa na sa musu. Gaji Muhammad Abdul Ahad, Muhammad Mahi, Muhammad Nazir, Muhammad Makki, Muhammad Madani, haka da yake ta sa wa ‘'ya'yansa Muhammad Muhammad. A cikin ‘'ya'yan shahannan mu a nan Kano akwai wanda ɗan mutum ɗaya ne, amma shi wannan mutum sunan manzon Allah kala uku aka sa masa. Shi ne Muhammadu Muhammadu Ahmad, ɗan gidan Shehu Ma Tijani. Yanzu nan a haka sai ɗin nan ya yi jawabai a maulidin da muka baro a yanzu. Sunan manzon Allah kala uku yake ci saboda kwaɗayin a sa wa mutum sunan manzon Allah. Kuma nan ba don kan mu ja wasu dajiya ba, yana da kyau ɗan yi wani tambihi a nan. Wanda ake haifa musu ƴaƴaye maza ko mata, yana da kyau ga sunaye nan masu daraja masu albarka na manzon Allah. Mai dala'ilu kaɗai sai da ya kawo sunan manzon Allah 200 da ƙwaya ɗaya. Sai da ya kawo 200 da ƙwaya ɗaya, ni a tani wa wahidun. Mutum ya rasa sunan da zai zaɓo a ciki, sai ya zaɓo sunan da ba zai fassara ba, a kiyaye. Kuma kaga da ya kawo haka, dan ka duba diwani shewa akwai kuma ƙari, akwai irin su kusamu, sunan manzo Allah ne, akwai irin su munhaminna, akwai su himba'a da makamantansu, akwai irin su mujammau, duk mutarabbisu da sauransu. Duk wannan yana da kyau idan haifa ma ƴaƴaye. Ba mun saki faidar Ahmadi ba ne, a cikin faidar Ahmadi akan Ahmad muka abu. Sai da haka mutum ya nemi suna mai daraja mai albarka wanda ka san fassararsa da ma'anarsa. In sunan manzo Allah ne, ko baka san fassararsa ba, sawa ɗanka mai kyau ne. Ga sunan sahabbai nan, amma ƙaƙala yanzu yawa, musamman 'ya'ya mata sababbin haihuwa sukan sa wa 'ya'yansu kawai sunan da ba shi da ma'ana. Shi ko suna yana tasiri ga wanda aka sa wannan suna ɗin. Saboda haka a kiyaye. Saboda haka shi Faidul Ahmadi ƙwaranye ne na manzon Allah. Saboda haka ya ce guda ta tabbata ga harshe na martaba mai tattarowa ga sunaye da dukkanin tajalli, shine wanda Allah ya samar da shi tun kafin halitta daga ainihi na kai tsaye. Shi manzon Allah ainihi ne na kai tsaye, ainu ne shi, ainihi ne shi. Sai an tafiya da tafiya sai ka Allah ce innal ladina yubayyi'unaka, sai kawo adatul hasr. Larabawa sun san abin da ake kira adatul hasr. Inda Balarabe ya ce innama, wato da Hausa ba daɗi ba ƙari, ba rigi ba ƙari, innama kaɗai dai, yubayi'una Allah, duk wanda ya hannu da manzan Allah ya hannu da Allah, in ji Allah. Wanda ya ce a ya haka, sai a ce yadullahi, sai na sake ƙara ma dan ka gane. Kuma yadullahi ga shuka hannun manzan Allah ne. In annabi ya jifa sai ka ji Allah yana cewa ma ramaita iza ramaita walakin Allah rama. Ba kai kai jifa ba yayin da kai kai jifa. Fa diddin bididdin kenan, hayyarar kalba wal lubba. Wa ma ramaita iza ramaita walakin Allah rama. Wani gurin ka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ya allazina amanu stajibu lillahi, sai ce walil rasul, sai ce idza da'akum, idza da'akum rasul aw idza da'akum Allah. Yanzu nan kiran Allah zaka amsa ko ka kiran manzon Allah? A idza da'akum rasul, saboda man yudhi rasula faqad da Allah. Shi fa annabi shi aka turo ma kawai. Huwa al-mustafa man lam yasub bi ura wa hawa fi jahimin irgawa bi hawahu sabilu salamin fi ittifa'i siratihi huwa al-babu bil maula wa laysa siwahu. Yace huwa al-hadi, shi manzo Allah shine shari'a. Man lam yasub bi urahu, wanda bai riko da igiyar manzon Allah ba, ya izgawa bi hawahu, ya sulmiya cikin son zuciya. Yace bari in gaya ma dai, manzon Allah sabilu salamin shine hanyar zaman lafiya, fittifa'i sirati, hanyar zaman lafiya bin annabi. Wato walaysa siwahu, ba wata hanya.
Saboda haka manzo Allah kenan, wato ainihi mudalaki wa cikin wannan littafi Shehu radiyallahu ta'ala ya kawo maganar hadisi nan na Sayyidina Ali cewa ya ce manzan Allah ya ce farkon abin da Allah ya halitta hasken manzan Allah. Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halal asrabil ladina qad salamu.
عليه صلاة الله ثم
Salamuhu salatan turqina ila dhikri wal hudi. سبيل سلام في اتفاع سراته هو الباب للمولى وليس سواه.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
فأول خلق الله farkon halittar Allah nuru Muhammadin shine hasken manzan Allah wa halal asrabil ladina qad salamu shi hasken manzan Allah ya dinga sassauka a cikin tsatsannin waɗanda suka bi Allah, shi ne kurin wanda suka bi Allah. Manzan Allah bai taɓa biyowa ta wani tsatso wanda yake an yi fasikanci ba, a'a, Allah ya tsarkake manzan Allah. Tadawwara fil adwari fi kulli haikalin wa hatta badalin nasi arman muqaddasa. To wannan abin da Sayyidina Ali ce manzan Allah ya faɗa kenan, farkon abin da Allah ya halitta hasken manzan Allah. A cikin Baitul Ahmadi, idan ba mu manta ba, akwai baitoci da Abbas dan Abdul Muttalib iya bi manzan Allah. Wannan kasida ce mai baiti bakwai a cikin littafin, wadda muƙarrara ta ɗariri ne. Daman sunna ne ga malaman tsaro ɗayan uku ne: au fi'il rasulullah, au qawluhu, au sukutuhu, ko sumtuhu, ko dai aikin manzan Allah, ko umarnin manzan Allah, ko a yi abu a gaban annabi, annabi ya shiru, shikenan ya zama shari'a. To wannan kasida muƙarrara ce a gaban manzan Allah. Abbas dan Abdul Muttalib ya ce, ya Rasulullah, ina son in yabe ka. An ce manzan Allah daga yaƙi ya dawo ba. Abbasu da yake ya san silsilar su, ya san matsayin su, ya ce yana so ya yabi manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka yabe ni, la yafudullahu faka, kada Allah ya zubar da haƙoranka, ko kuma kada Allah ya sa ga gura gura. Mun gano yaban manzan Allah yana sa ƙwaƙwalwa, mun gano yaban manzan Allah yana sa fasaha, mun gano yaban manzan Allah yana maganin in'ina. Duk shehu ya gaya mana wannan da ya ce za ka mai rufe kiri madatu Muhammadan fasurta zaka'an asdari bi iyasi tubi'u li al-afaqu hatta ka annani ushahidu ghaiba al-ghaibi duna nu'asi. Yaban manzan Allah ake samun wannan. Sannan shehu radiyallahu ta'ala ya faɗa yana cewa alayhi salatu wa salamu ta kullu lisani dahara la atallati laji. To duk wannan annabi ne ya gaya wa Abbas dan Abdul Muttalib da zai wannan baitocin, yana cikin Faidul Ahmadi. Baitocin su ne kamar haka da annabi ya ba da izini. Abbas dan Abdul Muttalib yake cewa min qabli a ibta wulali wa fi mustawda'in haythu yuqsafu al-waraqu thumma habatta al-bilada la basharun anta wala murgatun wala alaqu وطاهرا تركب السفينة وقد ألجم نسرا وآله الغرق ورتنا على الخليل مقتتما تجول فيها ولست تعترف تنقل من سالب إلى رحم إذا مضى آدم بدا تبقو حتى توابتك المهيمن من حند فأريا تاتى وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق ونحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نخترق يا نني. اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح أنك أنت تعظم هذا من ذلك النور والضياء. Haka dai Jawar Islam ya kawo. Wato baitocin suna gaya wa manzon Allah asalin yanda ya taho, ya taho, ya taho, ya taho. Shine min kabari ha, ai tun kafin halittar Allah, ko min kabari ha tun kafin halittar duniya, ko min kabari ha tun kafin ainihin wato annabta ya Rasulullah. Duk Khalifa Isma'ila da Shehu Tijjani ya fassara wannan lamirai in ya zo irin wannan da irin waɗannan akwalai, ko dai min qabli ha lamirin zai koma tun kafin halitta, ko min qabli ha tun kafin haihuwarka, ko min qabli ha Tun kafin annabta. Ibta, kayi daɗi, fil a cikin inuwoyi, yana ishara ne zuwa zaman Annabi Adamu da Nana Hawwa'u. Ya ci gaba da lissafawa cewa manzon Allah ya biyo ta zan Annabi Nuhu, ya biyo ta zan Annabi Ibrahim, ai wato ya zo gidan Kindifa. Ita Kindifa mata ce ta Iliyasu. Iliyasu ba annabi ba, Iliyasu kaka ne a cikin kakannin manzon Allah. Ya dinga yaban manzon Allah. Daga nan akwai wasu baitoci suma guda biyu da suka zo a cikin shi Faidar Ahmadi na Ibn al-Khatib al-Baghdadi wa Ibn al-Khatib al-Andalusi, ba Baghdadi ba, Ibn al-Khatib al-Andalusi. Ya Mustafa min qabl da sha'ati Adamin wal kaunu lam tuftah lahu aghlaqu, ayaru makhluqun sana'aka ba'da ma athana ala akhlaqika al-khallaqu. Ce ya kawo waɗannan baitoci. Allah ya saka shi Mara Abdullahi Uwaisu ya ce waɗannan baitoci na Ibn al-Khatib al-Andalusi, ya Mustafa, ya Mustafa min qabl nasha'ati Adamin wal kaunu lam tuftah lahu aghlaqu, waɗannan baitoci guda biyu, shi Ibn al-Khatib al-Andalusi mutum ne wanda ya samu shaɗo, wato ka san arifai suna shaɗa hati, wani ya saki magana kuma hakan take, to amma shari'a ta saba wa abu. Da shi za ka ji yana cewa wa ma kunti qawli shadihan mutafajjihan wa ma masani sukurun yughayyiru aqliya wa inna khudu'i lil anami sa'adatun fa lam yasqa yawman marra'ani wa khadiya. Ko za ka ji ina innani qabla al baraya hubbuhu shughul janani. Ya ka ji ina wa ma qad fi sharqi wal gharbi farfadan ila makkatin illa li shammi shazai walim la wa ainul yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali wa ruwa'i wa ahli zamani kulluhum faza raqiyan. Ko inda zaka ji yana cewa qad ahabbtuhu hatta arani kuntuhu wa rabbi lam yakhluq makanan wala waqatan. Amma zaka ji yana ma qulta qawli shadi'an mutabajjihan wa ma masani sukurun yughayyibu aqaliya. To shi Ibn al-Khatib al-Andalusi yayi maganganu irin na shaɗa, kuma hukuncin takobi ya biyo ta kansa, hukuncin takobi ya biyo ta kansa, kuma aka sare shi. Kuma bayan an sare shi aka dinga kula da shi, gashi ga annabi, gashi ga a cikin aljanna. Ya tambaye sa yaya kuma an ma hukuncin haddi ga kuma tare da manzo Allah? Sai ce ai dalilin wasu baitoci ne guda biyu da ne ba annabi. Ya Mustafa min qabla da shati adamin wal qawla lam tufta lahu aghlaqu ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma athana ala akhlaqika al khallaqu. Kuma annabi ya ce masa duk wanda ya haddace waɗannan baitoci shi ma yana cikin rahama, yana cikin yadda rahman da Allah. Ya Mustafa min qabla da shati adamin, ya kamata maimaita tilawa ta ni ko? Ya Mustafa min qabla da shati adamin wal qawla lam tuta lahu aghlaqu ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma athana ala akhlaqikal khallaqu. Da shine ya Mustafa, ya zaɓaɓɓe abin zaɓe ne, kamar da shata adamin, tun kafin a ƙirƙiri annabi Adamu, rasulun min al-maula wa Adamu babu sam. Ka gane ai, rasulun min al-maula wa Adamu lam yakun ko baka rasulan da'iman wa mu'azzam. Wanda suka yi tana cewa nabiyyun min al-maula wa Adamu lam yakun. Shi manzo Allah annabi ne, kuma ya san shi annabi ne tun kafin annabi Adamu. Waɗannan baitoci kenan. To irin waɗannan sun zo da yawa, muna da minti 24 ne yake nake gani. Saboda haka Faidul Ahmadi ya kawo maganar wato daga hasken manzan Allah ɗin nan Allah ya yi al'arshi, ya kursi, ya yi alƙalami, ya yi lauhu, ya yi mala'iku, ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi duniya, ya yi lahira, ya yi wuta da kai nurul akwani kawai. Daman Jawharatul Kamala ai azkarar tarbiyya ce a fakaice aiki. In ka duba jauhara ai azkarar tarbiyya ce a fakaici. Saboda haka daga hasken annabi aka yi komai sallallahu alaihi wasallam. Da haka har maganar annabi Adamu ta zo, Allah ya yi annabi Adamu da tafin kudurarsa, kuma aka yi annabi Adamu, kuma aka sanya hasken manzon Allah a tsatsansa. Kissar halittar annabi Adamu ne ba a Qur'ani take ƙarara: wa idza qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa قالوا أتجعل فيها ويفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة وقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Har zuwa da ƙarshen abin da Alƙur'ani yake nassantawa ɗin nan. Allah ya annabi Adam ya je hasken manzan Allah a ƙasarsa, bayan mala'iku sun yi gaisuwa kuma suna kallon hasken manzan Allah. Annabi Adam ya yi tambaya ta ladabi, mal hikima, dan ba a cewa da Allah maddalil, ba a tambayar Allah da maddalil, sai dai mal hikimatu, sai dai menene hikima? Sai Allah ya ce hasken manzan Allah suke kallo, wanda zan faɗe shi daga zuwan ka shine annabi ƙarshen zamani. Annabi Adam ya nemi alfarmar a dawo da shi goshin sa ya dinga kallon mala'iku gaba da gaba. Aka dawo da wannan hasken manzon Allah goshin annabi Adamu. Daga nan ya roƙi alfarma a dawo da shi hannunsa, wato sababa, kuma an dawo da shi. Sannan ya tambayi Ubangiji, akwai ragowar wasu hasaken ne bayan nan? Allah ya ce akwai ragowar hasashen sahabban manzon Allah, su ne Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Aliyu. Shi sa mu mutanen Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, mu masoya manzon Allah ne da sahabbai gaba ɗaya. A cikin mu babu ra'ayin kin sahabban annabi. Shehu yana wa mali illa Ahmadu wa sahabuhu wa zalika kanzu la yazalu wa yanqari Abubakar al-ali imam wa sayyidi Abu Hafs, har zuwa zargowar sahabbai duka. Yana arani uhibbul qurba was sahaba jumlatan wa alan wa ansaran li hubbil muzammili ولا سيما الشيخين ثم خليفة يكنى أبا عمرو وسر مبجل. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To haka Allah ya tsare wannan haske na manzon Allah daga tsatson annabi Adamu. Daga nan sai waye ya ɗau sirrin manzon Allah? Annabi Shisu. Daga annabi Shisu sai annabi Idrisu. Daga annabi Idrisu sai annabi Nuhu. Daga annabi Nuhu sai annabi Hudu. Daga annabi Hudu sai annabi Ibrahim. Daga annabi Ibrahim sai annabi Ismail. Annabawa bakwai suka ɗauko sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka dai Allah ya dinga kare silsilar manzon Allah. Haka Imam al-Busiri ya gaya mana a cikin Hamziya, amma Shehu Islam ya kawo waɗannan baitoci shi ma cikin Rasul Ahmadi. Lam tazal fi zama'ir kawai tubuta lakal ummahat wal aba'u. وسلم على من ولك الكرامة وجباء. ما مضت فترة من الرسل إلا بشر قومها بك الأنبياء.
يا ربنا وسلم على من هو لك الكرامة وشفاء.
To isharar da yake kenan, lan tazal ya Rasulullahi, lam tazal, ba lan tazal ba. In ya ce lan sai dai ce lan tazala, amma lam tazal harfu na fayin wa jazamin wa qalbin, in ji almajiran Sibawihi. Lam tazal ya Rasulullah bai wuce wa fi da ma irin kauni a cikin boyin kasantattu tukutaru lakal ummahatu, ana zaɓa ma tsarkakan iyaye mata wa aba'u da kuma iyaye maza. Ma madaffatratun min ar-rusuli, ba wata yankewa da ta zo ta manzanni illa bashara qaumaha bikal anbiya'u, sai annabawa suna ba da labarin zuwan ya Rasulullah. To haka al'amarin ya kasance, Allah yana kare wannan silsila har daga annabi Isma'il, daga nan ai zuwa Adnan. Za ka ƙirga iyaye kamar guda 30 ma daga Adnan zuwa annabi Isma'ila. Haka Allah ya dinga kare silsilar manzan Allah. Sai ka ji irin su Mudurika, za ka ji irin su Iliyasu, za ka ji irin su Mudar, kowanne da fassararsa. Za ka ji irin su Ka'abu, za ka ji irin su Lu'ayyu, duk suna ne, su Galibu. Haka za ka ji wa Fihiran wa Abdullahi thumma Aqilatan atal qaumaha birruhi aina tashakkusi Rasulullahi kenan. Haka al'amarin ya kasance har zuwa ga Abdulmutallib dan Hashimu, Hashimu dan Abdulmanaf. Abdulmutallib shine wanda yake kusa da bayyanar manzon Allah. Hasake da yawa sun bayyana a gare shi.
Tun da aka haife shi ma da barbara aka haife shi. Shi kakan manzon Allah wanda ake kiransa Shaibatul Hamdi, sunan mahaifiyarsa Salma matar Hashim. Shi kuma Abdul Muttalib ya auri wata mace da ake kiranta Fadima. Fadiman nan ita ta haifi Abi Talib, ita ta haifi Zubairu ɗan Abdul Muttalib, ita ta haifi Abdullah. Sirrin sai koma jikin Abdullahi, walidin manzon Allah, saboda shine Muhammad Abdullahi bin Abdullahi Abu Abdullah Rasulullahi kenan. Saboda haka Abdullahi ya taso cikin jamala da kwarjini, ya mata sun so shi ƙwarai da gaske. Akwai wata Bayahudiya wacce ta san Attaura, sunanta Fadima. Wannan Bayahudiyar ta ce da mahaifin manzon Allah ya afka mata ya lalata da ita, za ta ba shi raƙumi 100, kamar kwatankwacin naira 425,000,000 na yanzu kenan a wannan shekara, kamar naira miliyan 400 da miliyan 25 za ta ba mahaifin manzon Allah, dan shine diyar rai. Ya ce, "A'a, ni da aikata haram gara na bar duniya, halal bata bayyana ba, zan ci gaba da neman ta." Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa. To ya kike nema na da irin wannan lamari? To haka nan dai Allah ya kare manzon Allah. A kwana a tashi mahaifin manzon Allah yake gaya mahaifiyarsa, ita ma sunanta Fadima. Mun sha bayyana wannan sunan kakar manzon Allah ta wajen mahaifi Sayyida Fadima, sunan kakar manzon Allah ta wajen mahaifiya Fadima. Shi yana da fawa'in da yawa, kamar yadda yake da Atikawa da yawa. Amma mata wadi dawi wailake malaki faqad histili tadhkara na jalal awati. Dan Atikawa ne sallallahu alaihi wasallam. Sai da haka wannan kaka ta manzon Allah ta gaya mahaifinsa, Allah ya ma albarka, shine dai hubban wa karamatan laka ya waladi din ai Allah ya maka albarka. Aka nemi auren nan na Sayyida Amina yar Wahab, ba wata Bakuraishiya Balarabiya wadda take da kyakkyawan nasaba a wajen duniya. Ta ga mala'iku, ta ga annabawa, manzanni guda tara sai da suka zo. Duk wata sai annabi ya zo ya yi gaisuwa, kamar yadda da ake zuwa fada a faɗi a yi gaisuwa, ce an gaishe ka, an gaishe ka. Haka suka dinga zuwa gurin Sayyida Amina. Wata na farko Annabi Adamu ne ya zo. Me ya kawo ka? Ya ce na zo ne in yi bishara da jagora annabi, wato shuka lokacin da na da ta zo masa, sun da na ga lokacin namu mu ma ya to. Ita sai da Amina, akwai abubuwan da suka abu da yawa a cikin kisar haihuwar manzo Allah, irin su ƙoramar Sawata ta kafe, irin su ta Farisa shekara 1000 ana kunna ta ba ta taɓa mutuwa ba, amma sai gashi ta mutu. Gadaje na masu sarauta su ba a irin wannan lokaci, gadajen suka karye, gumaka suka kikkibe. Da Qurayshawa suna cikin yunwa da fatara da bala'i, amma ana ɗaukar cikin manzon Allah sai ga gonaki sun ɗau kore, bishiyoyi sun ɗau ‘'ya'ya, arziki suka zo ta ya zo ta ko'ina. Su da kansu suka sa wa shekara haihuwar manzon Allah sanatul fatai wa ibtihal, shekarar buɗi da kuma ainihin walwala. Haka suka sa wannan. Wace sai da Amina ta ga irin wannan da yawa a cikin lamarin ta. Allah ya yi jabi za ka yi shi Ibrahim ko ko bandi bin Sidi ne yana cewa wa mara adu mai ajab Aminatun hina nasab sababatan summa qatar bi sajdatil mubtahili kama tadalla zuru kama tara al-qasar laha wa halla al-qasar bi sanamil mujaddali وغابت البحار وجفت الأنهار من أجله والنار قد دفعت من خجلي. Haka za ka ji. To haka dai sai da Amina ta ga irin waɗannan abubuwa da yawa. Ko da watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai da Amina a cikin waɗannan kwanaki tun daga rana ta ɗaya daga Rabi'ul Awwal, kowace rana akwai bisharar da take zuwan mata da farin ciki da arziki. A taji ana kiranta, "Ya Amina, hakika kina ɗauke da Muhammadu Rasulullahi." Har ma a waƙi'a, abin da ya kira waƙi'a, abin da yake tsakanin bacci da faɗake, ta ga mutum ya bayyana ya ce in kin haife shi ki ce masa Muhammadu, kina neman uizuhu bil wahidi min sharri kulli hasid summa samihi Muhammadan. Zaka ji wannan cewa idan kin haife shi ki ce kina tsare shi da Allah ɗaya daga sharri mai hasada, ki sa masa Muhammadu. Kuma a shekarar da aka ɗau cikin manzo Allah ba a haifi mata ba, aka dinga haihuwar maza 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 suna tarkiya ga manzon Allah.
To ita sai da dai Amina tana ita kaɗai a cikin gida, ba kowa, sa Abdul Muttalib sun tafi ibada da suke yi ta al'ada. Ita kaɗai a cikin gida, sai ta ga wani tsuntsu ya zo ya shafi ƙirjinta. Sai da Amina, Allah ƙara yarda gare ta. Sai aka zo mata da abin sha ta sha, sai ta ga dibaji an shimfiɗa tsakanin sama da ƙasa. Ta ga garken tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ainihin ɗakin ta, bakunan tsuntsayen na zuma ne, fuka-fukansu na yakutu ne. Sai da Amina ta ga wasu mazaje masu kama da kamar su mala'iku ne, da kyakkyawar shiga, fararen shiga. Ta gansu da kofuna na azurfa a hannayensu ko kuma da biyutoci a hannayensu. Can sai da Amina sai ta ga wasu mata kyawawa, kansu ɗaya, ma'ana wajen tsawo, wato da kyan diri. Matayen sun so su kama da 'ya'yan Bani Abdulmanaf, sun zo sun kewaye ta, sun zira mata ido. Sai take cewa, "A'a, to ku daga ina kuka san da ni?" A wani kauli ɗaya ta karki da ni ce Asiya, wannan mumina wadda Allah ya gina mata gida a aljanna, matar Fir'auna. Rabbi bulini indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini. A to wannan dai Asiya kenan, Asiya. Ɗaya kuma ita ce na Maryam, mahaifiyar Annabi Isa kenan. Ragowar kuma hurul ini ne. Sai da Amina dai tana ganin abubuwa na mamaki, sai haske haskaka gare ta, ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Sai ta ga wasu tutoci guda uku ababen kafawa. Ɗaya tutar an kafa ta a gabas, mulkin manzon Allah kenan. Ɗaya an kafa ta a yammaci, saboda shi Annabi Allah ya ba shi masharikal ardi wa magharibiha gaba ɗaya, wato habaka wa adaka hatta habaka ma ya futu ma'ala kenan. An ba Annabi abin da ya wuce abin faɗi. Saboda haka sai da Amina ta ce an kafa wani tutoci, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a kan Ka'aba. Take sai na guda ta kama ta, sai ta haifi sallallahu alaihi wasallam. Ku miƙe akan daga diganku kuna masu girmamawa ga abin da mutane da mala'iku da dukkanin halitta suke girmamawa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wajtaba. Assalamu alayka ya man istafahu maulahu li nafsihi fi sabiqil azali wa nabba. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrabul mabrur. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyidul mansur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyidul mazkur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal waliyyul mashhur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduhul mashkur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mubarakul mazur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal habibul farihul masrur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wari'uz zahid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal haqqul shahid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sariyul majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal raki'us sajid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nasikul abid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal shakirul hamid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khashi'ul khadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khaiful mutawabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal qanitu zakir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mansurun nasir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal jalilul jamil.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'maz za'imul kafil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'man nabiyul khalil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mar rasulud dalil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'man nasihu salih. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal Fathul khatim. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. To nan guri ne na istijaba, kamar yadda dai yake an riga an saba, wanda yake makabuli ne gurin addu'a. Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkanin alayensa, da dukkanin sahabbansa, da dukkanin waɗanda suka bi gwadabe irin nasu. Shahannan mu Allah ya saka musu da alhairi, Shehu Tijjani Abul Abbas da Maulana Shehu Ibrahim da sauran sadatun mu wanda suka kawo mana irin waɗannan alkhairai, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda muke tare da su, Allah ya samu gama duniya lafiya. Duk waɗanda suka zo wannan guri, Allah ya biya mana dukkanin buƙatunmu. Allah muna tawassuli da sayyidina Rasulullah, Allah ka mana sutura da'ima. Allah matsaloli da ake ciki na kakanin kaye na harkokin rayuwa, Allah ka ɗauke mana. Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya a arewacin mu na Najeriya. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Allah ka kawo mana dukkanin abun tsoro. Shi Malam Ibrahim, Allah ya saka masa da alheri da mataimaka. Wannan gari na Doka, Allah ya ƙara albarka, da ƙasar Doka gaba ɗaya da ƙasar Ungogo gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana albarka da zaman lafiya da ci gaba mai ɗorewa, alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah bukatun mu ka fi mu sanin su. Allah ka sada mu da dukkanin alhairai. Allah ka sada mu da dukkanin alhairai, kawo mana dukkanin sharrori, shiga da fitan mu da kaiwa da kawowa da abokan rakiya da dukkanin masoya, Allah ya saka kowa da alhairi. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوق شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. وكلنا يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن وليا ونصيرا، أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الأشياخ ورضا الوالدين. اللهم اجعل ما نحب فيما تحب، اللهم اجعل في التاريخ اختيارنا ولا تجعل إلا إليك أمرنا يا ربنا خالق الأوالم، وحل بيننا وبين كل ظالم، وجزي لكل من إلينا حسنة وجازي عنا جزاء الحسنة. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والقري واكشف عنا من البلاء ولا يشوق. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائنا وآسنا. Muna da rago minti 3.
To Allah ya saka da alkhairi. A cikin minti 3 bayan shi ne na cika ka'ida. Sannan akwai kuma abin da aka saba yi mana. Za a ɗan ba mu ɗan lokaci kaɗan don ɗan fito da mun da za a yi na walima.
La bas, la bas.
Kamar yadda aka saba.
La bas.
Saboda haka muna godiya.
Alhamdulillah.
Allah tabaraka wa ta'ala ya kai kowa gida lafiya. Da da yake shiga, Allah ya sa shiga lafiya, a lafiya. Da ainihin abokan tafiya, Allah ya saka musu alkhairi. Sauran ainihin mu ma abokan tafiyar namu ko Allah ya saka masa alkhairi. Muna kuma godiya da fatan alkhairi. Ko idan sati ma Allah ya kai mu, to akwai irin wannan zaman gaskiya ko ma. Insha Allah muna gaita kowa da kowa.
Alhamdulillah.
Shi ko za a ji gayyar mu insha Allah.
To, la bas.
Allah kuma mun gayyaci kowa da kowa, sati ne zuwa ma akwai wani zaman insha Allah.
To.
Wala shi karatu.
Yawa.
Allah ya saka muku da alkhairi, sai dai Allah ya saka da alkhairi wanda ya zo wannan wajen.